Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, ala kulli halin, wannan ita ce fitowa ta 118. Kuma niyya da manufa daga wannan lokaci shine a ba ku labarin cewa bayin Allah nan da suka biyo ku gidajenku da gonakinku da majalisunku da ofisoshinku, a kan titi, a rana, cikin dare, da hazo da sanyi da komi, suka biyo ku suka ce ku ba su ƙuri'a, za su riƙe amanan mutuncinku da rayukanku da dukiyanku da iyalinku. Suka ce ba za su ci amana ba, suka ce za su gina muku jiharku, ginin da za ku yi alfahari da shi. Muna so mu ci gaba ku labari cewa bayin Allah nan suna nan suna cin amanarku, suna nan suna yaudarar ku, suna muku ƙarya, suna facaka da dukiyarku, suna sama da faɗi. Kuma ƙoƙarinsu kullum su firgita ku, su tsorata ku, su tada muku hankali, su hana ku faɗin albarkacin bakinku. Ta yadda in dai kuna da hankali, to ku mallaki katin zaɓe ku riƙe. Lokaci na nan zuwa shekara ta 2023 za su sake dawowa neman alfarma, sai ku nuna musu ku 'ya'ya ne, haifaffun 'ya'ya ne na halal. Ku amfani da dukiyarku, ku kori dukkan wanda ya zalunce ku, ya cuce ku. Ku ba da amana ku ga hannun mutane masu mutunci, masu riƙon amana, wanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa kuma su gina ku, su gina rayuwarku. Wannan shiri mai take na 118 yana da taken gudun hijirar da ake ta ɓoyewa. Ana ta gudun hijira fiye da shekara 3. Waɗanda suka hango abin da suka hango, akwai waɗanda suka bar garuruwansu da ƙauyukansu fiye da shekara 3 suka yi hijira, saboda an ga hijira a addini, an ga hijira a tasiri, kuma an san tasirin hijira in dai an yi ta don Allah da manzansa. Ba wanda zai ƙetare gidansa inda aka haife shi, aka haifi baban shi da kakannin shi duka, ya ƙetare da 'yan uwa da maƙwabta da abokan arziki da surukai in ba dole ba. Amma kafin nan ga saƙonni. Mutanen Kafin Soli sun ce a tuna mai girma gwamna Aminu Bello Masari cewa lokacin da ka je neman takutuwa ta ƙuri'a wurinsu, lokacin da ka je kai masa 'yan muryar ƙuri'a a Kafin Soli, alƙawari kai masa cewa za ka gina masu dam, kasancewa ba su da ruwa a garin nan. Haka kai masa alkawari. Sun ce a tuna maka shekara 5 ta wuce ba ruwa ba dalilinsa. Sun koma 'yan garuwa, sun koma kama-kama ta borehole, sun koma shan ruwan tafki, sun koma shan ruwan ƙorama mai gudana idan lokacin damuna, in kuma wannan ƙorama ta wuce ko oho. Da su da dabbobinsu suna cikin matsanancin buƙata ta ruwa. Amma maimakon ka cika alkawari, sai mutanen Kafin Soli lokacin sun yi mamaki, sai ga an zo an kewaye wata haraba wai za a yi musu wajen wasa. Sun ce a gaya maka cewa buƙata yanzu shine ruwa suke buƙata, ba su da ruwan wanka bare na sha. Ruwa suke so mai tsarki, mai tsarkakewa, don su samu tsarki, su tsarkake jikunansu don su bauta ma Allah. Su sun ce yanzu ba wasa suka sa gaba ba, bauta Allah suka sa gaba. Na biyu, muna nan muna jiran cikakken bayani daga hukuma ta SUBEB ko kuma gwamnatin jihar Katsina, a yi wa mutanen jihar Katsina baki ɗayan mu bayani cewa menene alaƙar kamfanin giya na Nigerian Breweries Da SUBEB ko kuma da gwamnatin jihar Katsina, kasancewar tabbatattun takardu sun tabbatar da cewa kamfanin giyan na Nigerian Brewery ya zuba kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na SUBEB 16 ga watan 1 hijira 2019. Musamman kasancewar giya ita ce uwar laifi, muna so a yi mana bayani, shin gwamnatin jihar Katsina ko kuma hukumar SUBEB ta zuba jari ne a kamfanin giya na Nigerian Brewery an fara samun riba? Ko ko talauci ya kai ga talauci har an kai ga talaucin Katsina, jihar Katsina ya kai ga sai an je an nemo ɗauki da kamfanin giya? Ko ko akwai abin da ake ɓoyewa wanda ba mu sani ba? 'Yan gratuity da 'yan casual da 'yan gudun hijira da 'yan kwangila aka riƙe mu dukiya da 'yan scholarship da yara masu koyon aikin asibiti a Daura da Kankiya, ku yi ta haƙuri. An danne muku dukiya, an hana muku murya, an tauye muku 'yancin magana, an firgita ku, an tsorata su, an tsorata ku. Kuna jin tsoron ku yi magana a ci zarafinku, a ci mutuncinku. An sa ku a cikin halin kakanikayi, a cikin halin talauci. Mafi a'ala a dukkan ku da kuma dukkan mu shine in wannan gwamnati ta ƙeƙashe, ta kibar, ta fi ƙarfinmu, to ai ba ta fi ƙarfin Allah ba. Allah ya fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin kowa, kuma Allah ya fi ƙarfin komai. Mu tashi mu yi ta addu'a, mu yi ta azumi, mu yi ta ƙiyamul laili, mu yi ta istighfari, mu yi ta karatun Alkur'ani, mu yi ta tawassuli da ayyukanmu na alheri, mu kai kuka zuwa wajen Allah ya share mana hawayenmu, mu kai ƙarar wannan azzalumar gwamnati, Allah ya saurare mu. Mu yi ta addu'a, in dai mun yi da kyakkyawan ikhlasi, wallahi sai Allah ya ƙwato mu hakkunan mu gaba ɗaya hannun azzalumai. In dai addu'a ku ta addu'a aka sami ijaba, to kuna zanne sai dai ku ta gana hakkunan ku daban-daban, gabas da yamma, kudu da arewa, da hakkokin suna da yawa. Dan in sun fi ƙarfin mutane, Allah ya fi ƙarfin su baki ɗaya. Ku yi ta addu'a, ku yi ta kai kuka zuwa wajen Allah, Allah ya yi mana magani. Wannan shiri shine mai taken gudun hijirar da ake ta ɓoyo. Ana ta ɓoyo, ba a san a san mutane suna barin garuruwansu, musamman shugabannin mutane. Don idan shugaba ya gudu ya bar garinsa, idan hakimi ya gudu, dagaci ya gudu, magaji ya gudu, mai unguwa ya gudu, lalle zai kashe masauran talakawa jiki. Don su ne idanuwansu, su ne kunnuwansu, su ne wakilansu. Sai aka farka duk sun kwashe iyalansu sun gudu. Shi talaka ina zai sa kai? Dama masu wakiltarsa a ƙaramar hukuma ba mai zuwa ƙaramar hukumarsa, musamman ƙananan hukumomi guda 10 wanda 'yan bindiga suka ɗauke. Kai har ma da sauran, sai dai a je cikin dare a dawo cikin dare, ba a iya zuwa a kwana. Babu wani ɗan majalisar jihar Katsina mai ci yanzu wanda da matan shi da 'ya'yan shi da iyayen shi suke ƙauyensu na asali inda ya baro kafin a zaɓe shi. Babu wanda ke zuwa a nan wurin. Saboda haka an bar mutanen ƙauye babu jagoranci, babu komi. Ko kwamishina ka ɗauka wanda ba cikin jihar Katsina yake ba, ba ɗan cikin garin Katsina ba ne kafin a bashi kwamishina, baya zama ƙaramar hukumarsa. Duk wani babban jami'in gwamnati wanda ba ɗan cikin ko kuwar ƙaramar hukumar Katsina ba ne, ba yana ƙaramar hukuma, ba ƙaramar hukumar sai ke zaune ba. To ƙari da ƙarama, shugabannin al'umma, shugabannin gargajiya, su ma suna nan ɗaya bayan ɗaya suna barin garuruwansu suna koma wurare daban-daban. Abin tambaya nan, shi kuma talakan da aka baro yaya zai yi? In ya ta hijira ba inda zai, inda ake ajiye an gudun hijira an rufe, babu abinci, babu sutura, ba magani, ba kuma magana mai daɗi. Gaya ana son a yi hijirar, an rasa ina za a tafi. Misali, idan ka ɗauki Gado da Masun Katsina, hakimin Wagini, da shi da dagatansa guda tara duk sun yi hijira tuni.
Magajin Wagini ne kaɗai ya rage yanzu. Sarkin Fulanin Dangi, hakimin 'yan tumaki, hakimi da dagatai tara sun yi hijira. Almustapha Idris ne kaɗai ya rage. Dagacin magajin garin Kaigar Malamai, an je har gidansa an ɗauke shi tare da mutane guda takwas. Kantoman riƙo na Mani Local Government, an je gidansa a Ɗan Dagoro an ɗauki matarsa tare da jariri. Dagacin garin Almakiyaya, gundumar Malumfashi, sai da ya kwana 31 da aka sace shi. Bayan kwana 31 sai da ya ba da naira miliyan 10 a matsayin fansa. Dole yanzu ba arziki, ya yi hijira, ya kwashe kayansa, ya koma ina? Ya koma Kano da zama. Kanwan Katsina, hakimin Ƙetare, ya ƙetare ya dawo Katsina. Magajin garin Mallam, gundumar Ɗan Musa, ya yi hijira zuwa Kano. Gatarin Katsina, hakimin Zakka da dagatansa guda takwas sun hijira zuwa Katsina. Magajin Tabanni, gundumar Jikamshi, ya koma Katsina da zama. Hakimin magajin Manomawa, ƙasar Sarkin Fulani Gambo, ya yi hijira zuwa Katsina. Mazauna ƙauyen Salahawa gaba ɗayansu sun yi hijira zuwa Matazu, sun fi su 800. Sarkin Fulanin Fafu, gundumar Matazu, an bi shi har gida an kashe shi. Magajin garinsa duk magajin garinsa magajinsa gaba ɗaya sun yi hijira zuwa Matazu da Katsina. Magajin garin Tsamiyar Jino, gundumar Ƙetare, ya yi hijira zuwa Dutsen Ma. Alhaji Aminu Makera shi ya ba shi mafaka. Magajin garin Wurma da dukkan iyalan gidansa sun tashi sun koma sun yi hijira sun bar gari. Mai garin Barkiye shi ma ya tashi da magatansa da masu anguwarsa. Mai garin Ƙauye a Batsari Local Government shi ma ya tashi sakamakon rashin tsaro da barazana ta 'yan bindiga. A Faskari akwai garuruwan da gaba ɗaya ba kowa, duk mutanen Kogo sun yi hijira, mutanen Bangi gaba ɗaya sun yi hijira, mutanen Anguwan Dudu gaba ɗaya sun yi hijira, mutanen Zuru ba kowa, garin Anguwan Marke kamar an yi shara, unguwar Tsamiya ta koma kamar makabarta ba kowa, Raba ba kowa, Kahi ba kowa, Rusu ba kowa, duk sun gudu. Akasarin mutanen 'yan tuwaro babu su, Ɗan Aji babu, unguwar Dudu babu, Shuwaki babu, unguwar Bika babu, unguwar Ɗan Mairo babu. Za ka iya ci gaba da ƙirga mutane daga ƙaramin Batsari, Jibiya, Ɗan Musa, Ƙanƙara, Dutsen Ma, Sabuwa, ga su nan bila adadin an fasa su. Miji bai san inda mata take ba, mata ba san inda miji yake ba, uwa ba san inda 'ya'ya suke ba, ba wanda ya san inda wani yake. Inda suke suna raƙufe, a wulaƙance, a ƙasƙance, a muzance. 'Ya'yansu ba makaranta, su kansu ba abinci, ba wurin kwana, ba wurin kwanciya, ba abinci, ba ruwan sha, ba sutura, ba shago, ba jagoranci. In ba lafiya ba inda za a je asibiti, kuma babu magana mai daɗi. Dagatansu sun gudu, hakimai wasu sun gudu, magaji-magaji sun gudu, masu unguwanni sun gudu, attajiran duk wani ƙauye na ƙananan hukumar, duk wani wanda ke da miliyan 1 baya ƙauyensa, bai ƙaramar hukumarsa, ya gudu. 'Yan majalisa masu wakiltar ƙananan hukumi Ba sa zuwa ƙananan hukumomin nan a lokacin da ake buƙatar su. Ma'aikatan gwamnatin manya-manya waɗanda suna da asalin ƙananan hukumomi ba nan suke zaune ba. Gwamnati ba ta zuwa wuraren nan. Wa'annan mutanen ƙananan hukumomi guda 10 da dagatai da hakimai da magadai suna hannun Allah kawai. Ba su da wakilci, ba su da gata, ba su da kowa, ba su da komi sai Allah. Wai a cikin irin wannan halin ne gwamnatin Masari take so wai ta zauna lafiya, wai a yi addu'a zaman lafiya. Wallahi yanzu a shekarar miliyan ana zaman lafiya in dai koken wa'annan mutanen ba a share masa hawayensu ba, in dai ba a samu masu zaman lafiya ba, in dai ba a samu masu abin more rayuwa ba, in dai ba su da asibitocin za su je in ba su lafiya, in dai makarantun da 'ya'yan suke zuwa sun yi raga-raga, in dai hanyoyin da suke bi babu kyau, in dai babu sana'a, in dai an sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi wanda ke masu hidima, to ba zaman lafiya ga wannan gwamnati har abada. Kira ga wa'annan bayan Allah wa'anda ba su riga suka mutu ba shine kuma ku yi ta addu'a, ku kai kuka zuwa ga Allah, ku miƙa ƙoƙon barinku, ku gaya ma Allah cewa mutanen da aka ba amanar dukiyarku da mutuncinku da rayuwarku sun ci amana, sun bari ana ta karkashe ku, ana kore ku daga gidajenku, sun hana ku kwanciyar hankali, ana sace mazaje da mataye da yara, ana yin mata fyaɗe, ana sace mutane. Ku gaya ma Allah duk kun sai da gonakinku, kun biya diyya, kun an so 'ya'yanku ko matanku ko mazanku. Ku ce musu an hana ku zaman lafiya, ku gaya ma Allah an hana ku zaman lafiya, an raba ku da gidajenku da 'yan uwanku da tarihinku da zuri'arku, duk an fasa kun shiga cikin al'umma, ba ku da cin yau bare na gobe. Insha Allah Allah zai haru na addu'a, insha Allah Allah zai kawo mu mafita baki ɗaya. Allah zai kawo muku al'afiya da sakina daga samansa, daga sammansa, daga ƙasansa. Allah zai maida muku arzikinku da kuka rasa. Allah zai kawo muku kwanciyar hankali domin tsarkakun sunayensa. Ya mutanen jihar Katsina, abin da ya rage mana yanzu mu yi ta addu'a, mu kai kukanmu zuwa ga Allah, mu kai ƙara, zai ji, zai saurara, zai karɓa, don shi kaɗai ne mai karɓa. Idan mutanen da ke mulkin jihar Katsina zai Allah, da masu mulkin jihar Katsina, da masu sarrafa dukiyar mutanen jihar Katsina ya Allah, da 'yan kwangilar da ke kwangila kudda kudda su ya Allah, suke kwangila kudda kudda su ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna jagorancin nan ne, suna sarrafa dukiyar nan ne, suna kwangilar ne bisa ga amana, bisa ga aminci, bisa ga kyautatawa, bisa ga ihsani, bisa ga sanin ya kamata, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, Allah ka taimake su a cikin kwangilarsu, Allah ka haskaka musu, Allah ka yassare musu, Allah ka fallala musu, Allah ka agaza musu, Allah ka taimake su, Allah ka aiko musu da sauƙi daga gare ka, Allah ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙananan-ƙananan kurakuransu da zunubansu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne bisa ga cin amana da yaudara da cuta da ƙarya da sama da faɗi da algush, Allah ka fi kowa suna haka. In kuma haka ya kasance, Allah mun kawo kuka zuwa wurinka ka share mana hawayenmu, mun kawo ƙara wurinka ka saurare mu. In sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Ya Ubangiji Allah, doron da suka hawa wani mulki suka samu wannan dama a kanmu, mulkin nan daga cikin nemominka ne kake ba da cikin wanda kake so. Allah ka karɓa wannan mulki ka ƙwace ka anshe daga wurinsu. Idan ka anshe ka ƙwace ka fisge, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayan ka wanda za su bi da adalci da duk ƙasa kuma su tausaya bayan ka. Su kuma ya Allah, yadda suka yi sanadiyar firgita bayanka da tsorata bayanka da talauta bayanka da tada bayanka hankali, Allah ka aiko masu firgici da ibtila'i gabas da yamma da arewa, sama da ƙasa, dare da rana, sahiya da marici. Dukiyar da suka tara da tunanin su ji daɗinta, Allah ka hana masu kwanciyar hankalin jin daɗin wannan dukiya. Allah ka aiko da fitina da ibtila'i cikin wannan dukiya. Allah ka yi masu tsawon kwana, ka yi masu tsawon rayuwa. Allah kada ka kashe shi yanzu. Allah sai sun yi rayuwa ta talauci, sun ga talauci, sun ɗanɗana talauci, su ɗanɗana tashin hankali da ke akwai game da talauci. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi ko ina suke a cikin duniya. Allah ka ɗaukaka addinin ka taimaki bayanka.
Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da